Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan musulmi, muna godiya ga Allah tsarkakakken sarki, maɗaukaki, maishi abun godiya, wanda yake yana da kyawawan sunaye da kyawawan siffofi kuma maɗaukaka, wanda yake shine ya yi halitta, ya samar da halitta daga rashi, shi ke sarrafa halitta ga irin zaɓin shi da kuma abin da ya nufa da kuma abin da yake so, shi ke kuma wato kashewa, shi ke rayarwa, shi ke kuma tayarwa. Kamar yadda kuma ya faru ku haka zai maido da ku. Shi ne wanda ya cancanci ibada ta gaskiya a sama da ƙasa a kuma ko'ina. Ibadar shi ce kaɗai za ta amfanar, za ta kuma tunkuɗe duk wani ƙunci da cutuwa, za ta kuma kawar da duk wani duhu. Kuma ibadar shi ce kaɗai take ‘yanci. Amma yin bauta ga wani Allah kowaye shi, in dai har an bauta mishi to halaka ne, kuma ba umarni daga Allah ba, taɓewa ne. Allah shi kaɗai ake nufa domin ya biya buƙatu na abubuwan da mutane ba su iyawa sai shi kaɗai, na abubuwan da halittu ba su iyawa sai shi kaɗai. Shi kaɗai ake nufa, wannan shine tauhidi. Idan an nufi wani Allah domin biyan irin wayannan buƙatun, an yi shirka, wanda kuma da ya mutu akan haka ya mutu akan kafirci. Saboda haka babu wani mala'ika ko annabi ko wani wali ko wani shehi ko mahaifi ko mahaifiya ko ɗan uwa ko rana ko wata ko dutse ko iska ko haske ko duhu, ba wanda ya cancanci ibada, ba mai iya amfanar da kai, ba mai iya tunkuɗe maka wata cuta, wanda ke iyawa kaɗai Allah. Shi yasa idan ana nema shi kaɗai ake nema a wurin shi, shi kaɗai ake wa ibada, shi kaɗai ake neman taimakon shi ga irin abubuwan da halittu ba su iya yi sai shi kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki shine mai kowa mai komai, mai kuma iko akan komai, mai yin yadda ya so. Allah, muna roƙonka a ƙarƙashin sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka saboda isarka, kamar yadda ka faɗi a wurare da dama cikin Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka ka taimaka mana wurin da duwan imani da yin tawakkali a gare ka, da sakankancewa da kai, da tsayuwa kan addini, da miƙa wuya zuwa gare ka. Ya Allah, kai mana arzikin samun haka mu da 'ya'yanmu da kuma duk jama'a ta kirki, jama'an musulmi waɗanda suke kan tafarki na daidai. Ya Allah, muna roƙon ka tsare mu daga ɓata da kuma ma'abota ɓata, ka tsare mu daga dukkan wani sharrin da ya bayyana da wanda ya ɓoyu. Ya Allah, muna roƙon ka biya mana buƙatunmu wanda muka sani da wanda bamu sani ba, ƙananan su da manya, wanda muka iya tunawa da wanda bamu iya tunawa ba. Ya Allah, ka taimaka mana ka biya mana su baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa musulmi, yau muna shafi na 100, cewa faslun az-zunubu tu'mil qalb, zunubai suke makantar da zukata. To aje mun tashi cewa wan qasaman nasu fi hadha al-maqami arba'ata aqsam. Mutane game da wannan bayani da muka yi cewa in dai kamala ce irin ta mutum tana kewayawa ne zuwa ga asilai biyu: sanin gaskiya daga ɓanna, zaɓa kuma gaskiya akan ɓanna. Wannan a shine kamala irin ta mutum ta cika. To a ƙarƙashin haka ne muke cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi yabo ga annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, ya ambace su da cewa ulil aidi wal absar, ma'ana suna da ƙarfin zartar da gaskiya, suna kuma da basira cikin addini. Shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su da kamala ta riskar gaskiya da kuma kamala ta Zartar da gaskiya. To a ƙarƙashin haka ne yake cewa wanqasaman nasu fi hadal maqami arba'ata aqsam. Game da wannan matsayi, sanin gaskiya daga ɓanna, zaɓen gaskiya akan ɓanna, mutane sun rabu zuwa gida huɗu. Fa ha'ula'i, wancan kashi na farko, su ne waɗanda sun san gaskiya daga ɓanna, babu ma'ana duk wata ɓanna sun santa. Duk abin da yake ɓanna, abin da yake shirka, abin da yake kaba'ir zunub da kafirci, da duk wani abin da ake ce ma sharri sun san shi kuma sun kiyaye shi. Sun san duk abin da yake alheri da gaskiya sun sani, kuma sun zaɓi alherin akan sharrin, sun zaɓi tauhidi akan shirka, sun zaɓi haske na musulunci akan duhu na shirka da kafirci. To wa'annan su ne ashraful qaumi ko ashraful aqsam, mafi daraja daga cikin wannan karkasuwan, ko kuma mafi daraja daga cikin wannan kashe-kashen, min al-khalqi, daga cikin halittu. Wa karamuhum ala Allah ta'ala, kuma su ne suka fi karamci da daraja a wurin Allah maishi madaukakin sarki. Mun ji kashi na farko kenan. Wannan su suka fi karanci a cikin mutane, domin wannan dukkanin annabawa da manzanni suna cikin wannan ɓangaren, da kuma bayan Allah salihai mabiya annabawa bi na gaskiya. Wa'annan su ne suke cikin wannan ɓangare. Alƙismu thani, sai kaso na biyu, aksu haula, su ne sunkuyan wa'annan wanda ba su san gaskiya daga ɓanna ba, ba su iya tantance gaskiya daga ɓanna, kuma ba su iya zaɓen gaskiya su bar ɓanna. To saboda haka sun zama sunkuyan wa'annan na farkon, su wannan kashi na biyu. Su ne haula man la basirata lahu fi din, wa'annan ne ba su da basira, ba su da gani gani mai amfani cikin addini. Wala quwwata ala tanfidil haqq, ba su da kuma ƙarfi na zartar da gaskiya saboda rauninsu da san rai da ya musu katutu. Wahum aktharu hadha al-khalq, su suka fi yawa a cikin halittu. Shi yasa kaga wahala yanzu ta yawa a duniya, saboda irin wa'annan ne suka fi kowa yawa. Mabannata su ne ke da rinjaye. Humul ladina ru'yatuhum qadal uyun wa hamal arwah ko hamal arwah, su ne wa'anda ganin su gani ne wanda yake gaure da cakuɗewar ido da kwantsa. Idan kwantsa ta saman gira da ƙasan gira da wutsiya ido ta mata da baibayi, ai ba za a yi gani gani mai kyau ba. To haka wa'annan suke. Kuma su ne wanda rayukansu ya zame kamar shinge. Wasakumul qulub, su ne wanda zuciyarsu ba ta da lafiya, zuciyarsu tana da cututtuka a tattare da ita. Yudayyiquna diyar, su ne wanda suka kuntata wannan gida na duniya, suke kuntata gida. Wa yaghlawna al-as'ar, su ne wanda suke ƙara farashin kayayyaki. Wala yustafadu min suhbatihim illa al'ar wash-shanar, babu abin da ake fa'idanta in ka abokance su sai dai abin asha, sannan kuma sai abin aibi. Da zaran ka abokance su na ɗan wani lokaci sai kai asara, sai kai asarar sallah, sai kai asarar sauraron cin naman wani da ƙazafi. Ma'ana dai ba za ka taɓa yin tarayya da su ba ka kuɓuta. Alƙismu salis, kashi na uku, mallahu basiratun bil haqqi wa ma'rifatun bi. Akwai wanda zaka same su suna da sanin gaskiya kuma sun san gaskiyan, lakinnahu da'ifun, sai dai ire-iren wayannan suna da rauni. La quwwata lahu ala tanfidhi, ya san gaskiya, yana da basira ta wajen sanin gaskiya, ya kuma san gaskiyan, amma yana da rauni, bai da ƙarfi nazartar da ita gaskiyar da ya sani ya aiki da ita. Wala da'awata ilaihi, bai da ƙarfi na kan yayi kira zuwa ga gaskiya, ya jure ya dage, yayi kira zuwa ga abu littafin Allah, a rayar da sunnan manzon Allah, yayi kira zuwa ga cewa Allah ne kadai mai halattawa mai haramtawa, wani Allah ba a yi mai biyayya.
Yayi kira zuwa ga cewa manzon Allah kadai ake bi, wani manzon Allah ba a bin shi, sai dai in yayi kira zuwa ga abin da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shine za a bi shi. A ƙyale duk wannan maganan waliyai, a ƙyale duk wata magana na karamomi na ƙarya. To duk ire-iren wayannan sun san haka, amma ba za su iya hanawa ba. Wa hadha, irin haka shine halul mu'mini da'if, shine halin mu'mini mai rauni. Wal mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah minhu. Amma mu'mini mai ƙarfi wanda bai da rauni shi yafi alheri, kuma Allah ya fi son shi fiye da shi wannan. Shi ma mai raunin Allah na son shi, amma Allah ya fi son mumini mai ƙarfi. Kuma mumini mai ƙarfi ya fi alheri daga mumini mai rauni. Irin wayannan mabanata, ɗazu-ɗazu na ji an sa wani da kunne na ji ba ƙage aka mishi ba, ya ce su Shehu Ibrahim shine annabinsu. Shehu Ibrahim da ake ce mai Inyas na garin Kaulaha, ya ce shine annabinsu. Wani malami da ake ce mishi Malam Harisu, in dai na faɗa daidai, a Jos, a garin Jos yake. Kaga wannan ɓanna ce, domin wannan kafirci ne, saboda manzon Allah ya ce la nabiyya ba'di, babu annabi bayana. To yanzu shi ya zo ya ce shi shine annabinsu. Kaga wannan ɓanna ce. Allah madaukin sarki ya shirya. Saboda haka sai a yi gaggawan komawa cikin musulunci, komawa ta gaskiya. Alƙismin rabi, sai kashi na huɗu, mallahu quwwatun wa himmatun wa azima. Akwai wanda zaka same shi yana da ƙarfi na zartar da gaskiya, yana da himma, yana da tsayuwa, lakinnahu da'iful basira fi din, sai dai shi kuma yana da raunin gane addini. Basirar shi game da sanin addini tana da rauni. Su ne irin masu san addini amma ba su da ilimi. La yakadu yumayyizu baina awliya'ir Rahman min awliya'ish shaitan. Baya iya tantancewa ya bambance tsakanin masoya Allah na gaskiya da kuma waɗanda suke laɗewa cewa su masu san Allah ne, alhalin masu san shaiɗan ne. Waɗannan su ne mutanen da suka bi hanyar ɗariƙa ta sufaye, wanda aka ja su cikin addini da sunan falala na san annabi da kuma falala ta istighfari da la ilaha illallah, sai zaman cewa ba sa iya bambance malaman Allah da kuma malamai mutanen shedan, shedanin mutane. Irin waɗannan shedanin masu cewa Ibrahim Kaulaha annabinsu ne, irin waɗannan shedanin masu fifita shehunnai, wannan an soki annabi ba su jin haushi, sai in an soki waliyai shine za ka ga cewa jijiyansu diya kumbura, su tashi hankalin sai wannan. To irin wayannan su mabiya waɗanda suke sun shiga ɗariƙa da sunan falala, da sunan san annabi, da falalar salatul fati, da falalar istighfari, da sauran abubuwa na ƙarerai da aka gaya musu da lada, wanda shi ya kai suke lazimi, suke wazifa, suke kewaye kyalle da sauran abubuwa iri-iri daban-daban. To waɗannan su ne wanda suna da ƙarfi, suna da himma domin wato su aiki na addini, amma suna da rauni na basira, ba su da ilimi. Bal ya sabu kulla sauda a samara, irin wannan duk baki in sun gani sai su ɗauka yayin itace ne. Wa kulla bayda'a shahma, duk fari in suka gani kuma sai su ɗauka kitse ne. Ya sabu warma shahman, kumburi ma in ya gani sai ya ɗauka kitse ne. Wadda an nafi summan, in kuma ya ga, ma'ana idan ya ga kumburi sai ya ɗauka kitse ne. Wadda an nafi, in kuma ya ga magani mai amfani sai ya ɗauke shi a matsayin summan guba. Irinsu ne wanda suke fitowa suna fito na fito, suna zagin ma'abuta addini, masu yin kira zuwa ga sunna, masu yin kira zuwa ga littafin Allah, masu yin kira zuwa ga tauhidi, suke zagin su.
Ba dan komai ba, saboda shi ya ɗauki magani guba ne. Walaysa fi haula'i man yasluhu lil imamati fi din. A cikin wannan wayannan ba wanda suka cancanci su ja gaba cikin addini, jagoranci cikin addini. Wala huwa mawdi'an laha, babu wasu wanda suka cancanci wato jagoranci cikin addini suwal qismil awwal, sai dai kashi na farko wanda su suke da ƙarancin yawa, wanda kuma ba su jin tsoron zargi mai zargi. Qala Allah ta'ala, madaukakin sarki ya ce, waja'alna minhum a'immatan, mun sanya jagorori a cikin su, iyaduna bi amrina, wanda suke shirin da mutane da umurninmu, lamma sabaru, a lokacin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, sun kasance kuma suna da imani, imani mai zurfi ta sakankancewa na yarda da Allah madaukakin sarki. Akhbara subhana, sarkakken sarki ya bar labari, annabin sabri wal yaqin, cewa yin haƙuri da kuma yaqini, yarda da Allah, yarda ma ta sakankancewa, da wannan ne narul imamata fi din, suka sami jagoranci cikin addini. Wa haula'i, wa'annam humul ladina istathnahum Allah subhana min jumlatil khasirin, su ne wanda Allah ya togace su, tsarkaken sarki, daga taron masu asara. Wa aqsama bil asr, tsarkaken sarki yayi rantsuwa da zamani, alladhi huwa zamanu sa'il khasirin, wanda shine lokaci na yunkuri da aikin masu asara, warabihina, da kuma aikin masu cin riba. Ala anna man adahu, cewa wanda ba masu cin riba ba, fa huwa min al-khasirin, yana cikin tababbu. Fa qala ta'ala, madaukakin sarki ce, wal asr, Allah na rantsuwa da zamani, innal insana, lalle kowane mutum, lafi khusrin, yana cikin asara, illal ladina amanu, wa'anda ba su cikin asara su ne wa'anda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata aiki nagari, aikin da Allah ya ce ayi ko aikin da manzon Allah ya ce ayi, wa tawasaw bil haqqi, suka ma junansu wasiya da gaskiya akan tsare abin da yake addini, wa tawasaw bil sabr, suka ma kansu wasiya akan ayi haƙuri wajen kiyaye addini da yin aiki da shi. Wayannan abubuwa huɗu na alheri: yin imani, imani na gaskiya, da yin aiki akan abin da imanin ya hukunta, da kuma yin wasici akan gaskiya, da kuma yin wasici da ayi haƙuri, ayi juriya. To falam yaktafi minhum bi ma'rifati al-haqqi was sabri alayhi, wato bai gamsu ba daga gare su din ta wajen sanin gaskiya da kuma haƙuri kan shi. Duk mutumin da yaka bai zamanto cewa wannan ya gamsar ba, hatta yusiya ba'dhum ba'dan, har sai sun dinga ma junansu wasiya, wa yurshiduhu, kuma sai sun shirya da junansu, ilaihi, zuwa ga gaskiyan, wa yahuthuhu alaihi, su kuma kwadaitar da junansu akai. To fa idza kana man ada haula'i khasiran, idan dai wanda ba ya cikin wa'annan yana tababbe, fa ma'lumun, sanannen abu ne, annal ma'asi wa dhunub, lalle ne sabo da zunubai, tu'mi basiratul qalbi, su suke dode, suke kuma makantar da basirar zuciya. Sanadiyan su ne ake samun zuciya ta makance. To fala yudrikul haqqa kama yanbaghi, sai zama ba zai iya riskar gaskiya ba kamar yadda ya kamata. Wa tadrufu quwwatuhu wa azimatuhu, kuma ƙarfin shi da himmar shi sai su yi rauni. Fala yasbiru alaihi, ba zai haƙuri akan abin da ya gano na gaskiya ba. Bal qad yatawaradu ala alqalbi hatta yanakisa idraku kama yanakisu siyaru. A zai ma iya fada ga zuciya har ya zamanto cewa abin da yake iya ganowa na daidai na gaskiya wanda zai amfana da shi duniya da lahira, sai ya zama an samu sunkuyan haka. Kamar yana ake sosai kamar yadda tafiyar shi ita ma aka samu sunkuye kanta. Fa yudrikul batila hakan, sai ya ga banna ita ce gaskiya, wal haqqa batilan, gaskiya kuma ya ganta ita ce banna, wal ma'rufa munkara, ya ga sanannen abu addini ya zama abin ki, wal munkara ma'rufan, abin ki kuma ya zamanto shine sananne. Wannan duk shine yana daga ciki. Fa yantakisu fi sayri, sai ya zamanto ya bauɗe wurin tafiyar shi, wa yarju an safarihi ila Allah wa daril akhirah, hanyar da ya kama ta tafiya zuwa ga Allah da gidan lahira, sai ya dawo ya bar hanyar. Ila safarihi ila mustaqarrin nufusil mubtila, sai ya kama hanya wajen tafiya zuwa ga matabbatar rai waɗanda suke mabannata.
Allati radiyat bil hayatid dunya, wanda su sun gamsu da cewa babu wata ni'ima sai ta duniya. Wato ma'annat biha, kuma sun yi natsu da ita duniya cewa ita kadai ta ishe su, su dai kawai Allah ya ba su. Wa ghafalat anillahi, suka rafkana suka rabu da Allah, wa ayati, suka yi watsi da ayoyin Allah, wa tarakat al-isti'dad li liqa'ihi, kuma shiri da tattali da ake na gamuwa da Allah duk suka bar shi. To walau lam yakun fi uqubati dhunubi, inda ba komai na uquba ta zunubai, illa hadhihi al-uqubatu wahda, sai wannan uquba ita kadai, lakanat kafiyatan, da ita ma ta isa, da'iyatan kuma mai kira ila tarki hada, a bar wannan saban, wal budi anna, da ainesa. Wallahu musta'an, Allah ne wanda ake neman taimakon shi, neman taimako na gaskiya. Wa hada, wannan, kama anna ta'ata tunawwiru alqalba, kamar yanda yi wa Allah da'a da yi wa manzon Allah da'a suna haskaka zukata, wa tajluhu, suna kuma bayyanar da komai fili, wa tusaqilu, suna sa zuciya su zamanto wanketar, wa tuqawi, suna sa kuma zuciya su zame mai ƙarfi, wa tuthbitu, kuma suna tabbatar da zuciya, hatta yashira, har abun ya zamo kalmir'ati almujlawa fi jala'iha wa safa'iha, sai su kaumo kaman wato madubi wacce aka goge duk wani tsatsa da ke jikinta, wacce take a goge a bayyananta da kuma inda yake tartar. Fahimtali nuran, sai ya zamanto ya cika da haske. Fa idza dana shaytanu minhu, idan shaytan yayi kusa da shi irin wannan bawa, asabahu min nurihi ma yusibu mustariqa sam'i min ash-shahabi thawaqib. Abinda zai same shi daga hasken wannan mai aiki na alheri shine irin abin da yake samun mai zuwa satar ji can sama, min ash-shuhub, na taurari, as-sawaqib, waɗanda suke masu ake jeho su. Mun gane ai ko? To fa shaytan, shi shaytan yafruqu min hadha al-qalbi ashadda firqi dhi'ib min al-asad. Shi shaytan yana guje ma irin wannan zuciyan fiye da yadda kirkeci ke guje ma zaki. Hatta inna sahibahu la yusri'u ash-shaytan, har ma mai irin wannan zuciyan yana kada shaytan, fa yakhadu sari'an, nan shaytan zai faɗi a sume. Fa yashmi'u alaihi shayatin, sai shaytanu su haɗu kan shi. Fa yaqulu ba'dhum li ba'd, sai su ce ma junansu, ma sha'anu, me ya same shi? Fa yuqalu, sai a ce asabahu insiyun, ai bugun mutum ne. Kamar yadda ka san akwai bugun aljani ko shiɗanin aljani ko shiɗanin aljani ke bugun mutum, to akwai mutum mai ɗa'a wanda shi ma yake bugun aljani, saboda zikiri da yake yi da karatun Alkur'ani da ɗa'a da yake wa Allah. To idan shaiɗan ya yi kusa da shi, to shikenan abin da zai same shi, wannan hasken nashi sai ya bige aljanin, amma kai ne dai ba za ka gani ba, za ka sani ba. Haka abin yake. Kuma su kansu aljanun wanda suka musulunta suka bar irin wannan aikin sun ba da irin wannan labarin, da bokaye wanda suka musulunta sun ba da irin wannan labarin cewa ga abin da suka samu daga aljanu, sun ce ya je aiki wuri kaza, ya gaza yi, ga abin da yake kawo musu na labari. To saboda haka akwai bugun mutum, wato shine mutumin kirki da izinin Allah da yarda Allah sai ya zamanto hasken shi sai ya bigi shedan, shedan ya faɗi, nan a same shi some har sai ya samu agajin shedanu da za su kawo mishi. Gane ai ko? Aw bihi nazaratun min al-ins, ko kuma a ce wannan ya samu matsala ne ta kallo na mutum. Shi ko mutum bai san ana yi ba, zikirin da yayi, ashe san da shedan ya taho wurin shi sun yi ido biyu, wannan kallon ya faɗa mishi, sai Allah ya sa kallon ya tasiri a kan shi, idan sai ya faɗa ya bige shi, ya make shi ta inda zai zamanto cewa ya cutu. Ga mana yake kawo waƙa ya ce fa ya nazaratan min qalbi hurrin munawwarin yakadu laha ash-shaytanu bin nuri yuhraku. Yace fa ya nazaratun, kai ya dai mamakin kallo, min qalbi hurrin, daga zuciyan ‘yantacce, munawwarin, wanda aka yi mai gudunmawa ta haske daga Allah, yakadu, wato yayi kusa, me yayi kusa? Yuhraku shaytanu, a kona shaytan, bin nur, da wannan hasken. Mun gane ai ko?
Yakadu laha shaytanu yuhraku bin nur, shaytan yayi kusa yuhraku a kona shi bin nuri da wannan hasken. To afa yastawi hadha alqalbu, shin wannan zuciya tana zama ɗaya? Wa qalbu mu'zamin wa qalbun muzlimun, da kuma zuciya wacce take cikin duhu, arja'uhu, wato sasannin zuciya ke cikin duhu. Ai wa qalbun muzlimun arja'uhu, zuciyar da sasanninta ke cikin duhu. Mukhtalifatun ahwa'uhu, wanda kuma abin da yake bi na san rai ya sassaba wa juna. To qad takhadahu shaytan watanahu, shedan ya riƙe kaman ƙasar shi, wa adahu maskanahu, kuma shedan ya tattale shi a matsayin matsugunin shi. Idan kenan tusbihu bi tal'atihi hayyahu, zaka waye gari kenan da hudowan shi, hayyahu yana mai gaishe da shi. Wa qala yake cewa falaita min qarinin, kafan shi wato shedani abokin gami, la yuflihu fi dunyahu, wanda bai taba cin nasara a duniyar shi, wala fi ukhrahu, ko a lahirin shi. Yace ana qarinuka fi dunya wa fil hashr ba'daha, fa anta qarinun li bi kulli makani. Shedan irin wannan ya ce ana qarinuka, ni ne abokin gamin ka fi duniya, a nan duniya, wa fil hashr, da kuma tashin kiyama lokacin tayar da mutane, ba'daha, bayan wannan lokacin. Fa anta qarinun li, kai abokin gami na ne, bi kulli makanin, a kowane wuri. Fa in kunta fi dari shaqa'i fa innani wa anta jami'an fi shaqa'in fi shaqan wa hawani. Yace fa in kunta fi dari shaqa, idan ka kasance cikin gida na tsiya, fa innani, lalle ni, wa anta, da kai, jami'an, baki ɗayan mu, fi shaqan, a cikin tsiya muke, wa hawani, da kuma wulaƙanta. Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce wa man ya'ashu an dhikrir Rahman, wanda duk ya bijire ma tuna Allah da ambatan Allah, nuqayyid lahu shaytanan, za mu tabbatar mai da shaytan, fa huwa lahu qarin, shine abokin gamin shi. Zamu dora shaytan akan shi ya zamanto cewa ko da yaushe suna tare. Wa innahum, dama su kafirai, la yasudduna hum anis sabil, su wa'annan shaytanin ke kange su daga hanya ta kirki. Wa yasabuna annahum mutadun, kuma su kafiran sai su dinga tsammanin suna kan shari'a. Hatta idza ja'ana, har sai da ya zo mana, qala, sai ya ce ya laita baini wa bainaka budal mashriqaini, ina ma a ce tsakanina da kai akwai nisan da ke tsakanin gabas biyu, mana tsakanin gabas da yamma. Fa bisal qarin, kai dai wannan abokin gami tir da kai. Walan yanfa'akum al-yawma, kuma babu abin da zai amfane ku a yau, idh zalamtum, a lokacin da kuka zalunci kanku, annakum fil azabi mushtarikun, ku yanzu kuna cikin haɗaka, kuna cikin tarayya ta azabar da za a muku. Akhbara subhana, tsarkaken sarki ya bar labari, annahu man asha an zikrihi, cewa duk wanda ya kauce ya bauɗewa tuna Allah da ambatan Allah, wa huwa kitabuhu, abinda yake nufi da zikrihi a nan shine littafin shi, alladhi anzalahu ala rasuli, wanda ya sauka ma manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa baraka fi, yayi albarka cikin alqur'ani, yayi albarka ga manzon Allah. Arada anhu, to duk wanda ya bijire ma wannan alqur'anin da aka aiko annabi da shi, wa ami anhu, ya makance, wa ashat basiratuhu an famihi, kuma basirar shi ta bijire ta kangare daga fahimta alqur'ani, wa tadabburi, da kuma yin tunani cikin alqur'ani, wa ma'rifati muradillahi minhu, da kuma sanin abin da Allah ya nufa a cikin alqur'ani daga bayi. Wanda dai yaka qayyadallahu lahu shaytanan, Allah zai tabbatar mai da shaytan a nan duniya da kuma bayan mutuwa da bayan ya tashi, uqubatan lahu, dan uquba a gare shi, li iradihi an kitabi, ta inda ya bijire wa littafin Allah. Wa huwa qarinuhu alladhi la yufariqu, shine abokin gamin shi da bai rabuwa da shi, la fil iqama, bai rabuwa da shi a nan duniya, wala fil masir, bai rabuwa da shi a kuma ba na bai rabuwa da shi sanda yake zaune, bai rabuwa da shi kuma sanda yake kan tafiya. Wa maulahu Shi wa ashiruhu, da abokin zaman shi, alladhi huwa bisal maula wa bisal ashir. Wannan shine tir da majibinci da kuma tir da abokin zama. To wannan shine zai zama shedan. Yace radi'i li libani thadin thadi ummin taqasama bi ashama dajin audun la natafarraqu. Yace radi'i mai shayar da ni, shayar da ni mene? Libana thadin, wato ruwa na nono. Nonon wa ummin, ita ce uwa, taqasama wanda suka yi raba a tsakani, bi ashama dajin, da mafi fage mai duhu, audun wanda yake mai wahalar sha'ani, la na tafarraku, kuma ba mu iya rabuwa. Thumma akhbara subhana, sannan tsarkakin sarki bar labari, anna shaytana, lalle shi shaytan, yasuddu qarinahu, shike kange abokin gamin shi, wa waliyahu, da majibincin shi, an sabilihi, daga hanyar shi, almusili ilaihi, mai sadarwa zuwa gare shi, wa ila jannati, da kuma zuwa ga aljanna Allah. Wa ya sabu hadha dallul masdudu, shi ko wannan batacce da aka kange yana tsammani annahu ala tariqil huda, cewa yana kan hanyar shari'a, hatta idza ja'a alqarinani, har sai idan wa'annan abokanan gami sun zo su biyu, yawmal qiyamati, a ranar kiyama, yaqulu ahaduhum ala al-akhar, ɗayan zai ce ma ɗaya, qala, zai ce, ya laita baini wa bainaka budal mashriqaini, ina ma dai a ce tsakanina da kai ya kai nisan tsakanin gabas da yamma, ta inda ba mu haɗu ba. Fa bisal qarin, tilda wannan abokin gami. Kunta li fi dunya, ka kasance tare da ni a nan duniya, adlalta ni, ka batar da ni, anil huda, ka raba ni daga shari'a, ba'da idh ja'ani, bayan shari'a ta zo mu, wa sadattani, kuma ka kange ni, anil haqqi, gabarin gaskiya, wa aghwaytani, ka batar da ni, hatta halaktu, har sai da na halaka. Wa bisal qarinu anta li al-yawm, kuma abokin gami na a zauna tare, tutir da kokai a gare ni a yau. To walamma kana al-musabu, yayin da shi wanda aka musibantar ya kasance, idan sharakahu ghayruhu fi musibatihi, idan wani shi ya tarayya da shi cikin masifar shi, hasala lahu bit ta'assi nau'u takhfifun wa tasliya, zai samu wato nau'i na sauƙaƙawa da rarrashi, bit ta'assi, ta abin da ya shafi wato ɓangaren koyi. Abin da zai samu kenan, in kana cikin masifa sai wani ka ma ya samu wannan masifan, to za ka ɗan ji sauƙi, ka ce ba kai kaɗai ba ne. To amma nan akhbar Allah subhana, tsarkaken sarki ya bar labari, anna hadha ghairu mawjudun, wannan ba samammi ba ne ba, wa ghairu hasilin, kuma wannan ba tabbatacce ba ne ba, fi haqqil mushrikin fil azab, ga haƙƙin wanda za a dora su a tara su cikin azaba. Abin ba ɗaya ba ne ba, ba zai samar da sauƙi ba. Wa annal qarina la yajidu raha, shi kanshi barawa, shi kanshi abokin gamin shi shedanin aljanin bai samun hutu, wala adna farah, bai kuma samun mafi kusancin farin ciki, bi azabi qarinihi ma'ahu, da cewa ana azabtar da abokin gamin shi tare da shi, wannan wanda ya batar a nan duniya. Wa in kanat al masa'ib fi dunya, duk da masifu su a nan duniya, idza ammat, idan ta shiga ko ina ta game, sarat masla, sai ta zame kamar rarrashi, kamar shi wanda ake mishi kamar an rarrashe shi kenan. Kamar qalatil khansa'u fi akhiha Sakhr, kamar yadda wannan mawaƙiya wacce take ta fama da bakin cikin rabuwa da ƴan uwa waɗanda aka kashe su a wurin yaƙi, kamar yadda take faɗi game da ɗan uwanta da ake ce ma Sakhar, take cewa walaula kasratul bakina hauli ala ikhwanihim laqataltu nafsi. Tace walaula kasratul bakina, ba dan yawan masu kuka ba, hauli gefe na, ala ikhwanihim, akan bakin cikin rabuwa da mutuwar ƴan uwansu, laqataltu nafsi, inda ni kadai ne da na kashe kaina, saboda bakin cikin rabuwa da Sakhar, dan mutum ne mai alheri a gare ta, mai santa, shi wannan dan uwa nata da aka kashe.
Wa ma yabkuna mithla akhi walakin u'azzi an-nafsa anhu bi ta'assi. Tace wa ma yabkuna, ba su ma yin kuka, mithla akhi, irin misalin kukan da ni nake ma dan uwana, walakin sai dai u'azzi an-nafsa, ni ina marai ta'aziyya da rarrashi. Abinda ake nufi da ta'aziyya da ma rarrashi, anhu game da mutuwa wannan dan uwan nawa, bin ta'azzi da cewa ran nawa yayi koyi da abin da su ma wa'ancan suke ciki iri ɗaya ne da nawa. Ala ya sakhru la ansaka hatta ufarika aishati wa wuruda ramsi. Tace ala, haka maganan nan take, ya sakhru, ya kai sakhar, la ansaka, ban taɓa mantawa da kai matuƙa ina raye, hatta ufariqa aishati, har sai na rabu da rayuwata ne na mance da kai, wa wuruda ramsi, da kuma lokacin da aka gangara da ni zuwa kabari na. To fa mana Allah subhanahu hadha alqadra min ar-raha, irin wannan gwargwado na hutu da ta samu, ko irin gwargwado na hutu idan aka samu tarayyar bakin ciki ga mutane, ganin cewa wasu sun kama ko wasu ta shafe su, yana kawo ɗan sauƙi. To irin wannan sauƙin Allah ya hana gwargwadon wannan sauƙin ga 'yan wuta. Kamar wani mutum ne da wani malamin ake ba mu labari, a Talatan Mafara yake shi mutumin. To sai ya zamanto cewa a ba a Talatan Mafara ba, yana ƙauyen Talatan Mafara. To gaba ɗaya ƙauyen ba gurgu sai shi kaɗai. Duk in za a ba da sadaka shi ake ba, tun da shi ne gurgu, shi ne musaki. Wata ran sai ya tafi Talatan Mafara, sai ga wanda ya fi shi illa a gurguntan, sai ga gara shi yana dafa ƙafa ya yi tafiya, to ga wani shi yana nan ma da ne a zaune, in yana son ya tafiya sai dai ya zakuɗa. To sai ya fahimci cewa ashe akwai wanda ya fi shi ne, har ya ɗauki sadaka ya ba shi sadaka. To kaga ya samu hutu. To a lahira Allah ya hana wannan hutun ga 'yan wuta, na cewa suna cikin wata masifa, su yi tunanin cewa tunda ba su kaɗai ba ne ba ciki ai da ɗan sauƙi. To ba wannan sauƙin, Allah ya hana wannan sauƙin. Faƙala ya ce walan yanfa'akumul yawma idh zalamtum annakum fil azabi musharikun. Saboda zaluncin da kuka yi a yau, to ba zai amfane ku a gobe kiyama ba, a yayin da kuka zalunci kanku ta hanyar kafirci da shirka, to ba zai amfane ku ba akan cewa ai ba ku kaɗai ne cikin wutan ba, kun tabbata ne cikin haɗaka. Hakan ba zai amfani ba, ba zai rage raɗaɗi ba, kowa na cikin damuwa. Wannan shine abin da malam yake faɗi. Muna gane yayi ko? Sai faslun rabewa, az-zunubu tuqawwi ash-shaytana 'ala al-'abd. Wato zunubai su ne makamin shaiɗan akan bawa, suna ƙarfafa shaiɗan akan bawa su zunubai. In dai bawa ya yadda ya zunubai suka mai katutu, to shaiɗan ko zai samu daman ya danne shi, danne wanda bai iya ɗagawa, bai iya yunƙurin ya ɗaga. Haka al'amarin yake. Kaga masifa ce ba yakan kanuwa ba. Wa min uqubati, daga cikin uqubobi na zunubai, annaha madadun, su wato guziri ne, min al-insani, daga mutum, ya muddu bihi aduwahu alaihi, wanda yake ba maƙiyin shi a kan shi. Kaman guziri ne ko makami ne ka ɗauka ka ba maƙiyi, maƙiyinka ne yake shirin gudu saboda ba makami, kai kuma akwai makami a hannunka, sai kai ma ka miƙa mai makamin, kaga ka mai guziri ne yi ɓarna. Wajen shin kamar runduna ce, yuqawihi bihi ala harbihi, da shi mutum mai zunubin yake ƙarfafa shaiɗan da shiya akan yaƙe shi. Wa zalika, wannan kuwa, anna subhana, lalle Allah tsarkaken sarki, ibtala hadha al-insan, ya jarabu wannan mutumin mai zunubi, bi aduwin, da wani maki, la yufariquhu, wanda ko da yaushe yana tare da shi, bai rabuwa da shi, tarfata ainin, da kiftawa ido, wala yanamu anhu, bai kuma yin bacci ya bashi.
Wala yaghfalu anhu, kuma baya gafara, baya ko saurarawa gare shi. Yarahu huwa wa qabiluhu min haythu la yarahu. Shi wannan shedanin da ƴan uwan shi shedanu suna ganin wannan mutumin ta inda shi bai ganin su. Yabdhulu juhdahu, kuma shi wannan shedanin yana yin duk iya abin da yake iyawa na ƙoƙari, fi mu'adatihi, wurin yin ƙeya da wannan mutumin, fi kulli halin, a cikin kowane hali. Wala ya ɗau amran yakiduhu bihi, baya taɓa barin wani al'amari wanda zai mai makirci da shi. Ya kadiru ala isalihi ilayhi, inda yana da iko da zai isar da wannan abin zuwa gare shi, to ba zai bari ba, illa awsalahu ilayhi, sai ya sanar da shi zuwa gare shi. Wa yasta'inu alayhi, kuma zai nemi taimako a kan shi, bi bani jinsi, da mutane irin shi, min shayatinil insi, na shedanun mutane, wa ghairihim, da wasu shedanun mutane, min shayatinil jinni, na shedanun aljannu. Wa kan nasaba lahu alhaba'ila, kuma ya riga ya kafa mai turaku. Mun gane ai ko? Ya kafa mai turaku. Wa baghalahu alghawa'il, bayan nan kuma ya riga ya zurfafa mai wato ababen da ke halakarwa. Wa madda haulahu al-ashrak, ya kuma sanya guziri ko ya sanya haɗaka gefen shi. Wa nasaba lahu al-fikhakh wa shibak, ya kuma sanya mai turaku, amma bacin nan ya sanya mai har raga, raga ta inda in an kama shi, bayan tarko ya kama shi, ya soke shi, ya ɗaure shi, to kuma cikin raga yake a kudindina a ƙunshe. Wa qala li awanihi, sannan shedan ya ce ma mataimakan shi, dunakum aduwakum, ga dan uwanku nan ka ku yi sakaci ku rabu da shi, ya zama ku mai close marking. Wa aduwa abikum, kuma shine maƙiyin ubanku, la yafutannakum, duk yanda bai kan ku saki ko yadda ya guje muku, ba ku saki ko yadda ya gude baku. Wala yakunu hazzuhu aljanna wa hazzukum an-nar, kan ku saki rabon shi da zai samu a gobe kiyama ya zama aljanna, domin ku rabon ku wuta ne. Wa nasibuhu rahma, kan ku saki abin da za a kasa a bashi ya zama rahama wanda da ita zai shiga aljanna. Wa nasibukum la'ana, ku kuma abin da aka kasa aka ba ku shine tsinuwa, nisan ta ku daga rahama. Wa qad alimtum, haqiqa kun sani, anna ma jara alayya wa alaykum min al-khizi wal la'ani, abin da ya gudana kaina ya gudana kanku na kunyatarwa da tsinuwa, wal ibad, da nesanta mu, min rahmatillahi, daga ramar Allah, ba dan komai ba ne ba, bi sababihi, saboda wannan ɗin nan ne, wa min ajlihi, kuma dan wannan ne. Fabdhulu juhdakum, ku yi iya abin da za ku ba da na ƙoƙarin ku, an yakunu shuraka'ana fi hadhihi albaliya, su zame abokanan tarayyar mu a cikin wannan bala'i da aka dora kanmu. Idza fatana shirkatu salihihim fil janna, har idan tarayya da nagartattunsu salihansu ya kubuce mana cikin aljanna. Wa qad alamana Allah subhanahu bidhalik kullihi min aduwina, Allah tsarkakakken sarki ya sanar da mu wannan baki ɗayan shi a daga maƙimu. Wa amarana, yayi mana umarni, an na'khudha lahu uhbatahu, da cewa mu yi riko da duk wani tattali namu, wa na'udda lahu uddatahu, da kuma mu yi duk wani tanadin da muke iya yi don mu kuɓuta da gare su. Kun gane ko? Wani abin da yake faɗi kenan. Walamma alima subhana, a yayin da tsarkakakken sarki ya san anna adama wa banihi, cewa shi Adam da 'ya'yan shi, qad bulu bi hadha al'aduwi, an jarabce su jaraba irin ta bala'i da wannan maki, wa annahum qad sallatu alaihim, Kuma cewa su wa'annan makiya sullitu alaihim, an dora su a kansu, amaddahum bi Asakir, sai musu wato guziri, bi Asakir da sojoji, mun gane, da askarawa, wa jundin da sojoji, yalqawnahu biha, wanda za su dinga gamuwa da su. Wa amadda aduwahum aidan, kuma sai ma makiyansu guziri da tanadi, bijundin da sojoji, wa Asakir da askarori, biliqa'ihim biha, wanda a nan ne za a dinga karo, za a iya yin fada da juna, kowa na da sojoji. Idan ka yi riko da sojojinka da kyau sai ka kore su, in kuma kai watsi da sojojin sai su taho su kama ka. Wa qama suqal jihad, Allah sai ya tsaye da kasuwa ta jihadi fi hadhihi dar, a wannan gida na duniya, fi muddatil umri, a iya tsawon rayuwarka, a cikin halin da kake ciki kenan, cikin hali na jihadi, cikin hali na yaƙi a tsakaninka da shedanu. Allati hiya bil idafati ila al akhirah, wanda ita in an jingina ta da lahira, ka nafsin wahidin, ka nafasin wahidin min anfasiha, kamar numfashi ɗaya ne daga cikin numfarfashi na lahira. Ita nan duniya numfashi ɗaya ne daga cikin numfarfashi wanda ita lahira ke fitawa. Washtara min almu'minina anfusihim, Allah kuma yayi ciniki ya biya daga mu'minai, yayi cinikin kawunan su ya biya su kuɗi, wa amwalahum da dukiyoyinsu, bi anna lahumul janna, da cewa sakamakon abin da zai baku shine aljanna, shine kuɗin da aka biya ku. Yuqatiluna fi sabilillahi, ta inda za su yi yaƙi saboda Allah, wa yaqtuluna su kashe, wa yuqtaluna su ma a kashe su. Haka Allah ya yi bayani. Saboda haka ba abun tsoro ba ne ba wannan ga mu'minai. Wa akhbara, ya ba da labari, anna zalika wa'dun mu'akkad, cewa wannan alƙawari ne abin karfafawa alaihi gare shi, fi ashrafi kutubihi, a cikin mafi darajar littafan shi, wa hiya tawratu wal injil wal qur'an, ita ce at-taura da injila da alqur'ani, su ne mafi darajar littafan shi. Thumma akhbara, sannan ya ba da labari, annahu la awfa bi'adihi minhu subhana, cewa babu wanda ya kai Allah cika alƙawarin shi. Thumma amarahum, sannan ya ba yi musu umarni an yastabshiru bi hadhihi safaqa, cewa albishirinku da wannan ciniki, allati man arada an ya'rifa qadraha, wanda da yake sanya ya gwargwadon ta yake, ya girman ta yake, to falyanzur ila al-mushtari man huwa, ka lura da cewa shin waye wanda ya sayi kayan kuma waye shi, wa ila thamanil mabdhul, kaga kuma kuɗin da aka biya din, fi hadhihi sil'a, a wannan kaya da suke yan kaɗan, wa ila man jara ala yadayhi hadha al-aqd, kuma kaga cewa waye dillali wanda wannan kulle ciniki ya gudana a hannun shi. Fa ayu fawzin a'zamu min hadha, to wani rabo ne kenan yafi wannan girma? Wa ayu tijaratin arbahu minhu, wani kuma kasuwanci ne yafi irin wannan kasuwancin samar da riba? Wannan shine abin da wato ya faɗi kenan. Za kuma za mu dakata nan sai Allah madaukakin sarki ya kai mu wato wani mako kenan, cikin yarda Allah subhanahu wataala za mu ci gaba da wannan karatu mai albarka. Za mu tashi ne yake cewa sun ma'akara subhanahu ma'ahu hadha al'amr bi qawlihi, sannan tsarkaken sarki ya ƙarfafa tare da su, ya ƙarfafa wannan umarni tare da su ta inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, ya ku wanda kuka yi imani, shin kuna son in nuna muku wani kasuwanci wanda wannan kasuwancin zai tserar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Domin akwai azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama, akwai azaba mai raɗaɗi bayan mutuwa, to amma akwai wani kasuwanci wanda idan an kulla wannan kasuwancin tsakanin ni da ku, ni ne mai saye, ku ne masu saidawa, dillalin kuma wanda zai zo da kayan ya bayanin yadda siffan kayan suke da yadda siffan cinikin yake, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi yasa Allah madaukin sarki ce tu'minuna billahi, sai ku yi imani da Allah wa rasuli da manzon Allah, Wa tujahiduna, ku yi jihadi, fi sabilillahi, saboda Allah za ku yi jihadin, ku yaƙi shaidanu, ku yaƙi kafirai, ku yaƙi munafukai, ku yaƙi mushrikai. Bi amwalikum, ku ba da dukiyar ku wurin yin jihadin, wa anfusikum, ku ba da kawunanku. Zalikum khairul lakum, wannan ne kadai alheri a gare ku, in kuntum ta'lamuna, inda kun sani. In kun sani to wannan ne kadai alheri. Yaghfir lakum dhunubakum, kuma a nan ne zai gafarta muku duk zunubanku. Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai kuma shigar da ku gidajen ni'ima wanda koramu ke gudana a ƙarƙashin su. Wa masakin tayyibatan, zai kuma shigar da ku wato ɗakuna na masu tsarki, fi jannati adnin, a cikin aljannan zama. Zalikal fawzul azim, samun wannan shine rabo wanda yake mai girma. Ukhra tuhibbuna, akwai kuma wani kasuwancin wanda shi ma kuna so. Menene ya yake shi? Nasrun min Allah, wato akwai wani ɓangaren kuma da shi ma kuna so, shine samun taimako daga Allah. Wa fathun qarib, da kuma budi da za a yi muku na kusa. Wa bashiril mu'minin, to abin bushara shine kai mu mu'minai albishir. Yan wa musulmi, da na so mu tsaya kan wancan ayin, amma dan alaka mai ƙarfi da ke tsakani na fassara ta, za kuma mu tsaya a nan. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zaman Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah muke roƙo da ya yafi mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.